Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masoya waƙoƙin Hausa, masoya waƙoƙin shahararre kuma fasihi Nura M Inuwa. Barkanmu da warhaka, haka zalika kuma barkanmu da sake kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka a koda yaushe kuma a kowane lokaci. To kafin mu tsunduma cikin wannan shirin namu gadan-gadan, muna roƙon ku idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, zan so da ka danna mana kalmar nan ta alamar subscribe. Bayan haka kuma ku yi mana liking a wannan bidiyo. Idan ba ku manta ba, a shekara ta 2021 da kuma shekara ta 2022, fitaccen jarumin masana'antar Kannywood wato Nura M Inuwa ya fitar da zafafan waƙoƙi domin faranta zuciyar masoyansa a cikin wannan shekara ta 2021 da kuma shekara ta 2022. Na san da cewa ga duk wanda yake bibiyar wannan mawaƙi ya san cewa wannan mawaƙi ne wanda yake baje basirar domin faranta zuciyoyin masoyansa a koda yaushe. A cikin waƙoƙin da mawaƙi Nura M Inuwa ya yi, zan so ka yi min comment da waƙar da tafi burge ka a cikin waɗannan waƙoƙi na shekara ta 2021 da kuma shekara ta 2022. Shin wace waƙa ce tafi burge ka kuma tafi faranta zuciyarka a koda yaushe? Kar ku manta ku yi mana tambaya, ƙorafi ko kuma cin gyara. Sannan kuma kar ku manta ku yi mana sharing ɗin wannan bidiyo zuwa group ɗin da kuke da shi na WhatsApp da kuma Facebook. Mun gode masoya waƙoƙin Hausa da kuma masoya waƙoƙin Nura M Inuwa. Mun gode masoya waƙoƙin Hausa da kuma masoya waƙoƙin Nura M Inuwa. Muna matuƙar alfahari da ku a koda yaushe kuma a kowane lokaci. To masoya shahararren mawaƙi Nura M Inuwa, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu. Kar dai ku manta ku yi mana comment da waƙar da ta fi burge ku a shekara ta 2021 da kuma shekara ta 2022. Kuma kar ku manta ku danna mana kalmar nan ta alamar subscribe tare da alamar ƙararrawa, domin hakan ne zai ba ku damar samun sababbin shirye-shiryenmu a duk lokacin da muka ɗora. Mun gode.